Al'amarin ɓullar tsutsar dai ya haifar da zulumi da tashin hankali a tsakanin manoma a jihar ta Katsina, ganin yadda take yi wa shuka mummunar illa tare da mayar da gonaki wayam kamar ba a shuka komai ba. Nan wata gona ce da tsutsar ta cinye shukar gaba ɗayanta, kuma mun tattauna da Yahaya Abdullahi Shinkafi, wani manomi da shi ma ibtila'in tsutsar ya shafa.
Za kawai muka Allah kawo mu, kawai sai muka ta zo kawai cikin dare ɗaya Allah kawo ta, kuma ta mamaye ko ina da ko ina, ta mamaye da kuma ta cinye inda aka nome da wuri ta cinye shi, inda ba nome da wuri shine Allah ya taimake mu. Kuma wasu duk ana ta heshe kamar da ake heshen wake ake wannan abu aka Allah kawo jaraba. So da kamar kyau addu'a Allah ka yaye mana wannan jaraba, Allah ba mu ruwan su masu albarka wanda ruwan zai yanzu nan, saboda yanzu da ka cikin halin da ake yanzu ga abinci ya mu wahala yanzu, ga kuma ba kuɗi yanzu, ga kuma za ta zo ta dame mu.
Muhammadu Lawal Adamu wani manomi ne da gonar shi ke fuskantar matsalar tsutsar, ya ce hakika wannan babban tashin hankali ne kuma abu ne mai rikitarwa.
Wannan tsutsa ita ce ta zo ta sami amfanin gona, kowane duk wanda ta hau sai ta share shi baki ɗaya wani gurin, wani gurin kuma ta rage shi. Tashin hankalin gaskiya bai da misali, ba a kwatanta shi da wani abu a ce yau ga ranar da wannan tsutsa za ta janye. Amma mutane ana ta addu'a, ana ta roƙon Allah, ana ta ƙara gaya ma Allah.
To sai dai bisa ga dukkan alamu wannan tsutsa tana da nau'ikan amfanin gonar da ba ta yi wa illa, musamman idan aka kalli wannan hoton za a ga cewa shukar wake da gyaɗa sun tsallake harin da tsutsar ke kaiwa idan ta sauka cikin gona. Mun tambaye su da me da me ta fi mayar da hankali a kai.
Dawa, gero, ba ta cin wake, ba ta cin gyaɗa.
Wannan biyan kawai uku nan kai dawa, masara, gero su suke ci kawai.
Masana a ɓangaren aikin gona na hasashen cewa ibtila'in tsutsar na iya haifar da matsalar ƙarancin abinci a wannan shekarar. Dalilin da ya sa muka tuntuɓi Abubakar Mustapha Sadiq, wani malamin gona a Katsina.
Ban yi tunanin ita irin wannan an same ta ba, wadda take hayyafa da yawa haka kuma ta yi dominating wani wuri kuma har ta riƙa tashi. Shi yasa muke kira ga manoma, wannan annoba ce wadda take da tada hankali, wanda ƙarshe idan muka zo muka sa ido ba mu ɗauki mataki a kai ba, to alal hakika ana iya samun matsala ta abinci wadda za a yi samu zuwa wannan shekara mai zuwa.
Bayan ruwan sama da iska da aka ce suna maganin wannan tsutsa, ko akwai wata dabara da za a yi amfani da ita?
Saboda kamar kyau addu'a Allah ka yaye mana wannan jarabawa. Allah ba mu ruwan sama masu albarka wanda ruwan zai yanzu nan.
Ana nan sai Allah ya kawo mamu ruwan sama tare da iska. Aka waye gari sai muka ga wannan iska da ya zo da ruwan sama, tsutsar ta ragu.
Akwai magani kamar guda biyu wanda su ne muka jaraba muka tabbatar da cewa magungunan na yi.
Duk da dai wasu yankuna ne a jihar Katsina wannan tsutsa ke kai hari ga amfanin gonar, manoma na zaman zulumi tare da roƙon hukumomi da su gaggauta kawo ɗauki domin magance matsalar gaba ɗaya. Muhammad Mas'udu Abu daga Jakadiya.